Shi yasa muke gaya mutane tun kafin kotun nan ta yi hukunci, Allah ne gatan ɗan kawu. Wallahi duk duniya in sun taru babu wanda ya isa ya canza hukuncin Allah. Kuma muna so mu gaya al'umma, wannan kujerar da ɗan kawu ya hau yanzu ya yi balance, in Allah yadda sai dai shi ya ce baya yi, saboda irin layin da aka garo na taimakon al'umma, na kyautata wa mutane. Tun fa bai shiga ofis ba nake gaya maka wannan. Gaya min wani wanda yake da riƙe da madafun iko wanda tun kafin ya shiga ofis yake wannan.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau dala da goron dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Wato babu abin da za mu ce da Allah sai godiya bisa babban ni'imar da ya yi mana mu 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso da dukkanin ma 'yan jihar Kano baki ɗaya bisa samun nasara da muka yi a jiya. Wannan nasara da mai girma ɗan majalisar tarayya ya samu nasara ce ta al'ummar jihar Kano, nasara ce kuma ta duk mai kishin ƙaramar hukumar Kumbotso. Saboda abubuwan da suke faruwa mu Kumbotso gaskiya an ban mu a baya. Ba mu san ana ma wata dimokuraɗiyya ba, more especially shi kayayyen ɗan majalisa wannan kotu jiya ta yi tumu-tumu da shi, wannan ya yi wajen shekara 16 ya yi ciyaman, ya zo ya ɗan majalisar tarayya, amma babu abin da ya tsinana mana. Abin da yake ci min ma tuwo a ƙwarya shine wai ka ga mutum a ƙaramar hukumar Kumbotso kullum yana tunanin ya za a iya kawo Kumbotso ci gaba, kuma wai yana goyon bayan waɗancan mutanen. Abin akwai takaici. Mutane su sani cewa fa bayan wannan rayuwa akwai rayuwa da za mu yi rana gobe kiyama. Yanzu shi wannan ɗan majalisar wannan ya yi nasara a jiya a kotu, mai girma Honorable Idris Ɗankawu, ina mai tabbatar ma daga hawansa mulki, daga rantsar da shi na ko wata 2 ce kai, tun kafin ya shiga ofis yake ɗiban kuɗinsa yake abubuwa na alkhairi. Ya biya wa ɗalibai kuɗin NECO, ya biya wa wasu ɗalibai wannan suka yanzu haka suna CAS da ni mu muka je muka yi musu screening. Ka je mazaɓu da suke cikin ƙaramar hukumar Kumbotso guda 11, ɗaiɗaiɗaiɗai wacce bai mata borehole ba.
Amma wasu suna ganin kuma kamar bai zo ya yi abin a zo a gani ba, musamman ma da wannan abu yake na kotu, ya hankalinsa ya koma ga shari'a.
To ai maganar nake gaya maka, tun kafin ya shiga ofis yake ayyukan alkhairi, lokacin ma gwamnati ba sisin kowa a hannunsa. Wannan ni shaida ne. Duk motsin da ɗan majalisar tarayyar Kumbotso zai yi in dai a Kano ne ina sani, domin wani abun ma da ni ake yi. Bawan Allah nan duk wanda kaga yana adawa da shi kawai kai tsaye ba ɗan ƙaramar hukumar Kumbotso ba ne, ko kuma yana ƙaramar hukumar Kumbotso amma kishin aljihunsa yake. Ni abun ma da ya fi ban mamaki, ya fi ban takaici, akwai 'yan jam'iyyar mu ta NNPP Kwankwasiyya, abin akwai ciwo. In na tuna jiya in na farka abin kama in sa kuka. Mutanen nan tare da ku muka zo aka yi wannan wahala. Wala Allah mun samu labarai kala-kala, kun yaƙe mu ba ku yaƙe mu ba, amma da aka ce wai yau kotun tribunal ta yi hukunci akan ta ce wai ɗan kawu ba shi ne ɗan majalisa ba, wai wasu suka riƙa celebration, wasu suna zuba ruwa a ƙasa. Wallahi azim daga Allah babu wani. Akwai wannan ɗan jam'iyyar NNPP ne babba ne ya kira ni, ba zan ambaci sunansa ba, ya ce a ƙa'ida hukuncin da kotu ta yi na tribunal sai an ɗaura ɗan kawu. Abin ya taɓa min rai.
To amma ba ka ganin ita fa siyasa kasuwar buƙata ce, tunda suna ganin can gashi kamar ta ɓare, ba za su ji inda za su samu ba?
Ka siyasa ba ma wai iya siyasa ba, ai ita ga baki ɗaya rayuwa mai baka shine naka ko ba naka ne ba, wanda baya baka kuma ko naka ne to ba naka ne ba. Amma ka yi abu wannan ko mutuwa kai tarihi zai maimaita kansa. Yanzu ka kalli abin da shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yi, ai ko iya haka ai mun gode Allah. Yanzu ko mutuwa yi Kwankwasiya ta da suke nan a lissafin da muka garo, idan mai girma ɗan majalisar tarayyar Kumbotso ɗan kawu ya shekara 4 sai ya binne duk wanda yake siyasa a ƙaramar hukumar Kumbotso, saboda mutum ana kyautata masa zato. Allah ya ji kan mahaifin Ɗan majalisar tarayya Kumbotso ɗan Kawu har yana gadon asibiti. Alhaji Kawu, duk wanda yake ibibi tarihi har yana gadon asibiti saboda kyakkyawan hali kyauta yake. Sai ka zo dubiyarsa za ka duba shi ba da lafiya, yana kwanciyar fa ajali, daga kwanciyar bai tashi ba, amma sai ya ce a lalubi abu a baka ko a samu shinkafa ko taliya a baka. Ai ɗan Kawu ai gadon arziki ne.
Amma fa tafiyan nan yanzu aka fara, kada kuma tafiya ta tafi kuma ta sauya zani.
Kai ma dan Allah dai neman zance kake naku irin na 'yan jarida. Ai abin da nake son in gaya maka shine, shi kullum mutum yana yin abin da isan masu hankali in suka ji ko suka kalla za su san cewa ba yana yi don kansa ba ne. Ni a kan kaina na gode Allah, Allah ya mun duk wani rufin asiri da na ɗan adam yake nema, na gode wa Allah. Amma ina kallon mutanen da suke cikin mawuyacin hali. Akwai mazaɓar da aka je aka yi bohol, mai unguwar fashewa i da kuka. Ya ce yau shekararsa 25 yana wakilcin mazaɓar nan, ba zan ambaci mazaɓar ba, ice suna ta kira akan mutane a zo a yi musu wannan abin, suna fama da matsalar ruwan sha, amma ɗan Kawu yi musu. Shi yasa muke gaya mutane tun kafin a rantsi a kotun nan ta yi hukunci, Allah ne gatan ɗan Kawu. Wallahi duk duniya in sun taru babu wanda ya isa ya canza hukuncin Allah. Kuma muna so mu gaya al'umma wannan kujerar da ɗan Kawu ya hau yanzu ya yi balance, in Allah yadda sai dai shi ya ce baya yi, saboda irin layin da aka garo na taimakon al'umma, na kyautata wa mutane. Me ifi wannan daɗi yau ka ce wai ka biya wa mutum ya je ya yi kas, ko ka biya masa ya je ka biya ba ya faɗi qualifying ko ne ko ka je ka biya masa, wani ba shi da shi. Tun fa bai shiga ofis ba nake gaya maka wannan. Gaya min wani wanda yake da riƙe da madafun iko wanda tun kafin ya shiga ofis yake wannan. Sai dai irin su wannan mai girma Honorable Fawaz Na'iba, mutumin nan babu abin da za mu ce da kai sai godiya.
Me saƙonka na ƙarshe? Wani saƙo kake da shi a ƙarshe?
Ina da saƙoƙuna masu yawa, sai dai rashin lokaci. Daga ciki kawai ina yi wa mutanenmu godiya kama irin su shi Honorable Fawaz Na'ibawa, wanda ba na manta duk sati sai ya sa an yi abinci an yi sauka. Akwai lokacin ma da a nan gidan zu na Kabara wanda ba a yi a can ba ya sa aka kai. Allah ya saka man da alkhairi. Akwai irin su Bashir Habu Lele, shi kansa wannan shi ma matashi ne wanda yake ta ƙoƙarin ya ga ya ba wa tsarin nan gudunmawa. Bashir Lele, in Allah yadda za mu saka alkhairi da alkhairi.